Ah, masha Allah, Malam Manu, na ji bayaninka. Allah Ubangiji ya iya mana kuma shi mana gata ya kare mu ga hau na duniya ga baki ɗaya. Kai fahimtar ka haka ta baka kuma har ka fito cikin duniya ka faɗa ba tare da ka yi fira da ni ba, ba tare da kuma ka nemi wani masaniya a kai ba. Kai tunanin wani hau ne, wani waye ne, menene. Har ka fito cikin duniya ka faɗa. Bai kamata mu yaka da kai, Malam Manu. Ni fa ina takama da Allah kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin nasara ta shine nasara ta wannan ne. Sabida haka wannan magana nake akan haƙƙina, amma ana ta maganganu wai zan bar jiha, ina sai in bar jiha ne, har wasu na ƙoƙarin, ai ba ake ana ƙoƙarin tuttura ni ba. Amma da yake Allah ne ya kaddare haka, duk wata tsangwama da na fuskanta a gida, na baro gida na zo Tawa, na shirya runguman kadara, ko me zan gani ma a shirye nake da in sa hannu biyun karɓa. To amma magana ne ake na 'yanci na kuma haƙƙi mutum. In an danne ma haƙƙinka, kana da right inda za ka fito ka nuna ma duniya, magabata su gani, ko ma a jama haƙƙi ko kar a jama haƙƙinka. Ni alhamdulillah na gode ma Allah, kuma na ji maganganun suke ta biyowa baya na mutane masoya. Ba wai ina buƙatan a ce abin yana fitowa bane cikin duniya ana wani maganganu, a'a. Amma na san wallahi duk wanda Allah ya sa ya fito ya yi magana akan gaskiya, na san akan gaskiya zai yi magana. Wanda kuma ya sa son rai akai, ba na damuwa. Na sani wallahi har yau har gobe ina da ɗimbin masoya waɗanda ba za su taɓa juya min baya ba a cikin Tawa. Duk waɗanda suke fitowa suna wasu maganganu na banza, mun san komai. Akwai 'yan kishin namu, akwai 'yan kishin jiha. Masu kishin jiha suna nan akan gaskiyarsu, duk wani abu ya taso za su sa tsayin daka su yi gaskiya. Amma 'yan kishin namu fa su ne kullum ƙoƙarin su kawo baraka a cikin tafiya. Sabida haka, Malam Manu, da a ce ka yi nazari a kai, lalle hau yana iya kama a ko'ina. To kar ka manta fa, ni Allah ne ya mun gata, duk kun ga yadda abubuwan suke tafiya. Amma Allah ne ya yi ikonsa. Sabida haka ban ce ina da wata dama ba, ko ina da wani ƙarfi ba, ko ina da wani kuzari ba, a'a, al'amarin Allah ne, kuma har yanzu ina cikin godiyar Allah, alhamdulillah. Amma abun da ya sa na fito na yi magana, sakamakon an danne mun haƙƙi, magana ta yi shiru, ga wani haƙƙin da ya kamata a ƙwato mun, amma kuma abun yana ta zama haka haka haka, an ja mun aji sosai. Bayan haka na ga abubuwan da suka faru inda suka gitta suka nuna alamun kai kawo na faruwa tsakanin su ɗan Ubayyu da shi Baba Ɗan Maliki Mai Damisa. Na san da wannan. Sabida haka kawai a koda yaushe fata na Allah ya tsayar da mu akan gaskiya kuma ya kare mu ga furta abin da zai zama da na sani a rayuwarmu. Domin furuci akan neman haƙƙi kuma akan gaskiya bai taɓa zama wani abin da dama a rayuwar nan. Sabida haka ina ma ɗan uwa masoya fatan alkhairi. Allah ya sa mu gama lafiya. Ina godiya.